Assalamu alaikum. An uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka ita wannan umbrella ɗin mai angle, mai shape ɗin angle, mai shape ɗin triangle. Kamar yadda kuke ganin farkon bidiyon, yadda kuke ganin bidiyo a farkon wannan bidiyon na shi wannan star ɗin da za mu yi yanzu. Duk da mun ɗan kwana biyu ba mu yi posting ba, ko in ce mun daina ma posting gabaki ɗaya, mun daina tura wasu bidiyo kwata-kwata a YouTube. Wannan ya faru ne saboda yanayin aiki da ya muna yawa a yanzu. Sannan kusan in ce mafi yawancin ɗinkunan da ake ta yi yanzu don mun riga mun yi bidiyoyinsu, mun ɗora su a YouTube. So dama in ba ku manta ba, yanayin bidiyo na sai in an kawo wani sabon ɗinki ne wanda kila an ta yi ba a gane yadda ake yin shi ba. So a lokacin da ni kuma insha Allah zan yi bidiyo yadda ake yin shi. So amma yanzu insha Allah zan ci gaba da ɗaura bidiyo inda nake ɗaura a koda yaushe kamar yadda muke yi a baya. So amma ɗaura bidiyon ba lallai gaskiya a wannan YouTube ɗin namu ba, ba a wannan channel ɗin namu ba. Mai yiwuwa ko in ci ma ya yiwu ɗin ma za mu ci gaba da ɗaura bidiyon mu a YouTube, a Facebook. So waɗanda ba su yi following ina a Facebook ba, sai su bi su je su yi searching ɗin sunana Safwan Baba. Safwan Baba, ina ga kamar Safwan Baba ko 122 ne, 211, Safwan Baba 211. Su yi following ina saboda a can ne zan dinga ɗora bidiyoyin mu insha Allah. Kowane bidiyon ma zan ɗora shi a nan, amma zan ɗora shi a can Facebook ɗin, kuma can ne zan ci gaba ɗora bidiyo na insha Allah. So sai a yi ƙoƙari duk wanda bai yi following ina a Facebook ba, sai ya je shi yi searching ina Safwan Baba, zai ga hoto na akai akan user ina, sai shi following ina a Facebook kenan, saboda ya ci gaba da samun, don ba lallai gaskiya in ci gaba da ɗora bidiyo a YouTube ɗin nan ba, saboda gaskiya ba wani riba ɗora bidiyo a YouTube, saboda su gaba ɗaya abin YouTube yanzu ya lalace, ya zama ga hannun, sai dai mu ce Allah ya sauka. So insha Allah sai a je a yi searching ina a Facebook, da akwai suna, akwai channel ina na Facebook, shi kuma sunan shi MI Khalil Hausa Fashion TV, kuma akwai group shi ma MI Khalil Hausa Fashion TV. So amma username ina na Facebook shine Safwan Baba 211, shine za a je a yi search idan an gani a Facebook, sai a follow ina saboda ci gaba da samun sabbin bidiyon da zan ci gaba muku yanzu insha Allah. So yanzu za mu je kai tsaye cikin wannan bidiyon da muka za mu koyar da su, za mu koyar da ku. Yawa, so yadda ita wannan riga din kamar yanzu ga shi na riga na ɗibi atamfa da zan yi amfani da ita wajen yanka ita wannan riga. Na ɗibi atamfa 40 inches times 2, ma'ana 40, 40 da 40 daidai gida biyu, 40 gida biyu na ɗiba da shi da yanka wannan riga, wanda ita wannan riga ana yin ta da lesi kuma da atamfa. So ni yanzu zai amfani da lesi ne, da atamfa ne. To kuma in za ku yi da lesi, ina ga ita ma dai za ku ɗibi shi wannan 40 inches times 2 in nan, yawa, ko 42 inches. Sannan kuma ya danganta da girman ita wadda ake son rigar tata. Yawa, so yanzu ita mai wannan rigar yarinya ce, ko in ce budurwa ce, budurwa ce wadda tsayin rigarta ya kai 62 ko a 64, tsayin rigarta kai 64, bust ɗinta 18 and a half, waist ɗinta ma'ana 37 kenan, waist ɗinta kuma 15 and a half, ma'ana 31 kenan. Sai hips ɗinta shi kuma 43, 21 and a half kenan. Yawa, so yanzu bayan na ɗibi shi wannan 40 inches times 2, 40 inches so biyu, bayan na ɗibe shi haka sai na raba shi biyu, kuma na raba shi biyu kenan ko. Bayan na raba shi biyu, sannan sai a lankwasa guda haka kenan, kamar haka. Don wannan za a yi mai zip kenan, zai yi mai zip ne. So in kuma ana so rigar ta ɗan yi tsawo sosai, so ana iya ƙara ta kai kamar 42 inches. Kun gane ko? So in za a yi mai zip za a ba su biyu. Ina ga insha Allah zan muku bidiyo yadda ake haɗa ta bayan na yanka ta kuma insha Allah.
Zan yi bidiyo yadda ake yin wannan kwala ɗinta. Da yake ma kwala ɗin ba ma wata mai wahala ba ne. So shi sai a ɗauko shi ma guda, shi ma a lankwasa shi kamar haka nan. Kun gani ko? A lankwasa kamar yadda ake yanka hijabi, shi ma sai a ɗauko shi a ɗora a kai. So kun ga za a bar space ɗin zip. Za a bar space ɗin zip. Ga shi nan kenan, kamar inci 1.5 ko inci 1 space ɗin zip kenan, ga shi kun gani ko? So bayan an yi haka, so in mun kula nan ƙasa wani ya yi wani ko, to za mu yi, kun ga nan, kun ga kamar wannan bai kai tsayin wannan ba. Haka ma saboda an ɗan ba da space haka kaɗan ya ɗan ƙara. To yanzu za mu daidaita shi dawo daidai tsawo ɗaya. Kun gane ko? Za mu daidaita su, misali nan da wannan ƙasa wanda a ƙarshe gaba ɗaya gaban shi za mu daidaita. Sai mu sa rula mu ja layi, mu ja dogon layi kawai direct. Kun gani ko? To bayan mun kawai sai mu zo mu yanke. Yawa, so kun ga yanzu nan mun dawo da shi daidai tsawon ko ina ko? So yanzu abu na gaba da za a yi shine za a zo a cire shoulder. Shoulder za a zo a cire. Wannan za a auna yanzu mostly mafi yawancin mutane waɗanda nake sama, in dai ba irin manyan mutane ba, amma dai mafi yawanci waɗanda bust ɗinsu yake tun daga 15, 16, 17, 18, 19, 20 har 21, 22, 23, duk zaka iya amfani da 11 inches. Ma'ana daga nan kai, daga nan tsakiyar zuwa 11 inches, inci 11, sai a yi alama haka. Shi ma nan a zo a yi alama ta inci 11 kamar haka. Kun gani ko? Sai a sa rula a ja layi daga wannan 11 zuwa wannan 11 kamar haka. Kamar yadda ake yi wajen yanka kaftan hijab gown ko? To haka ne. Bayan an yi kawai shi ma sai a zo a yanke shi. So kun ga bayan an yanke sai a daura rigar haka. Na san ma tun yanzu ba na san mafi yawanci da yawa sun fahimci yadda yankan rigar yake, ba kamar yadda na ga wasu suna koyarwa a Facebook ba. So ba haka ba ne. So wannan shine bayanin yadda ake yanka ita wannan riga. To yanzu za a zo a cire shoulder. Ita wannan mai rigan shoulder ɗinta za a yi mata amfani da inci 16 ko 15 ko 16 dai in na ƙarya da wajen 15, kun ga 16 nan ko? Sai in zo in yi masa 16 alama. Kun gane ko? Sai in zo in ɗebe armpit, armpit kuma in sa inci 9 daga nan haka, daga haka kenan. Sai in zo in sa armpit in ja layi, inci 9 in ja layi nan, sai nan kuma in ja layin shi kuma ya wuce haka. Kun gane ko? Sai nan ɗan ja inci 1.5 ko inci 1 nan wajen angle ɗin nan, a ɗan ja inci 1 ko inci 1.5, wanda ya ɗauko yanka daga haka, kun ga zai zo haka. Kun gani ko? Kun ga kamar haka. Kun gani? Wannan shine armpit kenan, armpit. Yawa. So sai a zo a yanka. So ina fata an fahimta. So bari muku wani abu da na ga ana yi. Misali kun gani, kun ga haka, kun gani ko? So wannan bayan an yi haka sai a zo a cire bust, faɗin riga. To in kula rigan ai bata yi shaping ko, bata yi shaping mai ɗinkin ba, bata yi shaping mai ɗinkin ba ko? To sai a zo kawai a duk yanda ya muku kawai, duk yanda in rigan da sun ta yi faɗi, tana so kuma ta fi jikinta ko dai yaya ne dai. Misali idan mai rigar bust ɗinta 20 ne, to ana iya sa mata kamar 14 inches ko 15, 30 kenan wajen yanka rigar, wanda an gama ta an ka zo haɗawa baki ɗaya ana iya sa ta 24 ko 20 ko 26, 13 kenan. So daga wannan kawai sai a zo a ja layi kamar haka kenan ko, daga nan sai layin ya fita haka. Kun gane ko? Wani abu gani nawa na sa kamar inci 15, mu ɗebe daga nan haka, mu ɗebe tsawon half cut inci 15 ko kamar haka. To sai mu ja shape ɗin rigar ya ƙasa. Kun gane ko? Sai a sa rula, in kun juyi na kusa kusa rula kenan. Da yake ɗan kwana biyu ban yi Tutorial ba, shi yasa shi ya ɗan su ba abin. Kun gani, bayan haka dai kawai sai a zo a yanka yadda shape ɗin rigar. To, kun ga daga nan shikenan an gama yanka ita wannan riga. Kun ganta ko? Sai a zo a yanke shape ɗin zip. Ina fata an fahimta. Kun gani, shikenan yanzu an gama yanka ita wannan riga. So yanzu idan mun buɗe, kun ga shi wannan angle ɗin na ƙasa ya fita da kanshi, ya fito da kanshi. Ba wai tun wajen yankawa ne za a ce wai a zana da rula, a zana wannan angle ɗin. Ita wannan rigar ɗin ba haka take ba. Ita wannan riga ɗin da ka ga bai ka buɗe, za ka ga wancan layin na ƙasa ya fito maka haka lafiya lau. Idan ta lesi ce ita ma da ka yanka ta, da ko da kin yanka ta, za ki tafi haka lafiya lau. Ta lesi abin da za ki shine kamin ki yanka rigar da ke irin 42 40 inches so biyu, sai a ɗebe bakin lace ɗin, bakin lace ɗin inda idan ana son a sa bakin lace ƙasa kenan, to za a cire bakin lace ɗin duka, za ta cire su a aji. Su bayan cire su a aji, an ƙare yanka riga an komi. In aka zo haɗawa, misali yanzu mu ƙaddara cewa wannan ƙyallen shine bakin lesi, mu ƙaddara cewa wannan ƙyallen shine bakin lace da na ɗebe, ina so in sa shi. To abin da zan yi kawai sun kame in buɗe rigan, dama already mun san cewa bakin lace ɗin guda huɗu ne ko, to za a zo aza guda biyu, guda biyu za a azawa haka daga nan zuwa nan, kun gane ko? Sai bakin lace sai a zo a yi mishi haka na baya kenan, tsawon su kenan. Sai na gaban ga su ma ɗauko su a aza, su ma bakin nan za a zo a aza su ma sai a yanke, kun gane ko? Idan aka zo haɗa rigan, idan aka zo haɗa rigan ko, to shi bakin lesin sai an fara ɗinki su guda biyu haka su na yayi angle ɗin su. To sannan sai a zo a kafe annuba tsakiya nan, a ɗinka ɗaya shi nan, ɗaya shi nan, kun gane ko? Haka za a haɗa baki da bakin lesi ne, sai landin ɗin shi yayi sama. Idan aka ɗinka shi haka, to sai a zo a ɗinka landin shi kuma ta nan ko ta nan. Kun ga in landin yayi baya, shi kuma wannan yayi gaba, kun gane ko? Ina fata an fahimci yadda bayanin yadda ita wannan riga yake. So wani shi takaitaccen bayani yadda ake yanka ita wannan riga. So insha Allah in za haɗa rigan, kila in akwai lokaci, kila da tsara samu time, to zan yi muku bayani kuma yadda ake yanka shi wuyanta. Ko wuyanta ma, wuyanta misali bayan an riga an yi landing in rigan, in haɗe komai, amma dai bari kawai mu je bidiyo yadda ake haɗa rigan. Insha Allah zan muku bidiyo yadda ake haɗa ta. So kun ga wannan ita rigar kenan. A yauwa, akwai bayani da nake so in samu ku shine tsawon rigar. Idan kila ba a so wanga angle ɗin ya tsawo da yawa, so ana iya rage shi. Ta yaya za a rage shi? Shine ta rula, za a sa rula kamar haka, kun gane ko? A rage rigar tsawo, a rage. So amma ina ganin gaskiya tsawon shi wannan angle ɗin kamar shi ne mafi zama daidai tsawo da tsawon kowace irin riga in Allah so ya yarda. Amma in dai an so a rage, to ta nan za a yi amfani sai a rage shi. Yawwa, assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan ci gaba da sabbin bidiyoyi kala-kala na zarafin ɗan da ake yi yanzu, musamman ire-iren waɗannan. So amma kamar yadda na faɗa a farko cewa ba zan ci gaba da bidiyo gaskiya a YouTube ba, saboda gaskiya YouTube yanzu sun daina ko wannan ne ba mu da su. To amma dai zan ci gaba da ɗaura bidiyoyi na yanzu a Facebook. Zan aje link ɗin profile ɗina na Facebook a cikin comment section na wannan bidiyon. So duk wanda ke so da ya taɓa wannan link ɗin, direct zai kai cikin Facebook ya je shi mini following, saboda da ɗaura sabon bidiyo sai shi zai gani kai tsaye ta Facebook ɗin. Sannan in ana so a yi downloading ɗin bidiyo ɗinmu kuma, shi ma dai zan faɗi yadda za a yi. Ta YouTube ba za a iya downloading ba kai tsaye, amma ta Facebook za a iya kwafi ɗin link ɗin bidiyon, a yi kwafi ɗinsa, sai a je cikin Xender. Cikin Xender akwai inda an ka sa social. Da an shiga nan, to sai a taɓa first link. Da kai first link ɗin da ka ɗauko, kai tsaye bidiyon zai sauko cikin wayarka. So amma in YouTube ne, ba zai sauko saboda za a ce maka ai private video ne, ba zai sauƙi ba. Amma in daga YouTube, in daga Facebook ne, lafiya lau zai sauka cikin wayarki, saboda ita tashi kalla next, ba sai kin buƙaci kila download mai ko data ko wani abu. So wannan shi takaitaccen bayani yadda ake yanka ita wannan angle umbrella, angle ko gown ko abin umbrella mai shape ɗin angle. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.